Maganar sulhu tsakanin samarin Kantin Kwari da Farm Center babu ita. Babu ita. Sakamakon wani bidiyo da ya fito.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan kasuwar Kwari fa sun mai da zazzafan martani, ko kuma in ce sun ɗauki zazzafan fansa, domin kuwa sun tafi babban gurin cin abinci na jihar Kano mai suna Kalido, inda suka je su suka siya gurin gaba ɗaya, ba wai suka siya ginin ba, suka siya tiket na shiga gaba ɗaya na wannan guri na rana ɗaya, suka ce kowa ya shiga free ya ci abinci. Dama magana ake ta capacity, wani tun bayan faɗan da ya ɓarke tsakanin waɗannan kasuwanni guda biyu, wato Farm Center da kuma Kwari, abubuwa dai suka rincaɓe a masana'antar TikTok, inda duk wani memba na ɗaya daga cikin waɗannan kasuwanni zai fito ya kare ra'ayinsa ya kuma kare al'ummansa. Wanda hakan ne ta kai ta kawo 'yan Farm Center suka kundumawa su waɗannan 'yan Kwari wani zazzafan magana, wanda haka ne ɓata musu rai, su kuma suka fita suka tafi babban restaurant, ko kuma ce babban gurin cin abinci na Kalido, inda suka je su suka siya gurin ma, suka ce kowa da almajirai da waye-waye kowa ya shiga ya ci abinci. To, ba tare da ɓata lokaci ba dai, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, shin menene ra'ayinku game da wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin waɗannan kasuwanni guda biyu? Dama wannan abu dai tun watan da ya gabata ake ta fafata yaƙi tsakanin waɗannan kasuwanni guda biyu. Karfa wannan abun ya fara zama daga social media kuma ya dawo na zahiri. Ga dai faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Maganar sulhu tsakanin samarin Kantin Kwari da Farm Center babu ita. Babu ita. Sakamakon wani bidiyo da ya fito a wata mota ta Ofe da suka yi, sun ce wai dan Kwari dan kayi nayi ne. Kai, ina aka faɗa maka dan Kwari yana kayi nayi? Magana ake ta London, magana ake ta Gazina, magana ake ta in ka isa ka zo Kantin Kwari. Alhaji, kuna yaran mu, kun zo kuna karɓar kuɗin mutane, kun ce kun buɗe group da za ku yi taro, da za ku yi taro. To, duk wanda ya je ya bada kuɗin sa na wannan taron, kuɗin sa ya ci. Kwari kima ce, mutunci ce, ba wani wanda zai taro a Kantin Kwari ya ce ya buɗe group, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, sannan ka je ka janye kalamanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Samarin Kantin Kwari, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka faranta wa mutanen duniya gabaki ɗaya. Kalido gashi nan free ne. Mutane sai zuwa suke suna karɓar gate pass ɗinsu. Gashi nan guri free ne, free, free, free. Wayannan mutanen yan Farm Center nan, idan ba su shiga taitayin su ba, wallahi sai ransu ya ɓaci. Ka ƙara faɗa musu, ka ƙara faɗa musu, duk inda za su je su yi wannan taron fa mun kama shi ba. Wai baka san mun kama ƙasar nan ba? Eh, ga mutane nan, haska mun mutanen nan su gani. Mutane sai shigowa suke yi, ga wasu nan fararen fata su ma sun shigo. Gashi nan sun zo za su karɓi su ma nasu. Har yanzu da akwai ragowar gate pass. Ƙara haska mun kayan nan su gani. Ƙara haska mun su gani. Mun yi wa talauci barazana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ƴan uwana da abokanan arzika. Allah ya saka wa samarin Kantin Kwari da alkhairi. Mutane suna ta godiya, sun shigo Kalido, sun cika cikin su, sun cika cikin su. Ga baki nan sai shigowa suke yi. Ga baki nan sai shigowa suke. Zo ka haska mun nan gurin. Zo haska mun nan, haska mun nan. Mu ba sa'annin su ba ne. Ba sa'annin su ba ne ba.
To, barka da dawowa bayan ganin waɗannan fayafayen bidiyoyi dai. To, muna fata dai Allah ya tsagaita mana wannan rikici tsakanin waɗannan kasuwanni guda biyu. Amin. To, ma sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.